Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Godiya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu daman kawo muku wannan sabon littafin mai suna Nana Jawahir, wanda Jamila A. Bello ta rubuta. Ku kasance da mu a gidan Hausa Novel. Kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Tafe take tana kuka, ga bokitin markaɗe a hannunta, tana kuka tana na bani nina na. Yau na san inna kashe ni ne kawai ke ba za ta yi ba, saboda markaɗen kwakwanan nata da ya zube. Yau ni na ya zan yi da wannan baƙar ƙaddarar da ta hau ni yau. Haka ta kama maganganu kala-kala masu sosa zuciya, har ta iso soran gidansu ta kasa shiga. Ta leƙa ta koma tana tsoron ukubar da za ta tarar a wajen inna. Wai wane ne a soran nan? Oh, ashe ke ce yar nema. To shigo, laɓen me kike yi? Shigo ki kawo min markaɗe na. Maraice yayi kar a kira sallah ba mu gama ba. Wai ba za ki shigo ba ne ko sai na zo na shigo da ke da kaina? Banza mai hali irin ta uwarta. Inna dan Allah ki yi haƙuri. In yi haƙuri da mai ja'ira? Inna wallahi markaɗen ne ya zube shi yasa. Kan uban nan, don ubanki ubanki ya bani jarin da zaki je ki min asara. To wallahi yau sai na ci ubanki muddin baki biya ni kuɗi na ba. Mai mugun hali kawai. A haka dai inna ta yi ta balbala bala'i. A hakan Nana ta shigo gidan. Inna ta hauta da duka ta ko'ina, tana cewa an tafi an bar mata annoba cikin gida. Lafiya, lafiya Talatu, nake jin hayaniya mai taimaki. Ai dole ka ce haka. Daga ba yarinyar nan markaɗe ta je ta zubar man da markaɗe na. Don haka wallahi sai an biya ni kuɗin gero na, dan ba zan yi asara ba. Ehe, kika ce sai an biya ki? Yanzu duk wahalar da yarinyar nan ke maki a cikin gidan nan baki gani ba? Ita ke maki aiki ba dare ba rana, ko mun sanyi ko mun ruwa, amma kuma daga yau ta zubar maki da markaɗe shine zaki kama bugunta? To wallahi bani biya, kuma baki sake bugan man yarinya, tunda na lura baki san a sa maki ido ba. Kewa ke matsa maki duk da abubuwan da kike yi cikin gidan nan, amma na sa maki ido saboda darajar yaranki. Ai ke ma kina da yara, mai zai hana ki dinga aiken su sai ita? To Talatu ki fita ido na na rufe. Ya dubi inda Nana take kwance a galabaice akan dukan da ta sha, ya ce ke mama na tashi ki je an kusan kiran sallah, ga kuma wannan azumin ana fama da shi. Tashi ga wata sauran ₦200 nan, tafi ke da Sabi'u ku je kasuwa ku samo mana abin da za mu sa a bakin salatin mu. Inna ta dube shi ta ce, wato malam ai haka kace ko? To shikenan za mu haɗu wata rana. Ke Nana, wannan wani kalar bacci ne kike har yanzu baki tashi ba? Har 7 ta yi, wa kika ajiye ya maki aikin gidan? Ko dan kin ga ubanki jiya ya daure maki gindi, shi yasa yau kika samu daman yin bacci? Ko mutuniyar banza mai hali irin na uwarta. O ni Talatu, in ba kaddara ba an tafi an banni da annoba a cikin gida. Inna dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ko yau ji nayi bani jin daɗi, shi yasa na ɗan kwanta, amma yanzu zan tashi. Baki jin daɗi fa kika ce Nana? To bari na ci ubanki sannan ki dawo daidai. Inna dan Allah ki yi haƙuri, tashi ki je ki yi wanke-wanke da shara, ga kuma wanki na da nasu Sabi'u, ki je ki wanke su tas, sannan ga gero nan ki gyara shi, sannan ki kai markaɗe. Dan Allah yau ba iya zidda markaɗen ba, in kin tashi ki fasa har da bokitin, ki ga yadda zan yi maki yau a cikin gidan nan. To inna, amma yau akwai boko, yau Litinin inna. Oho, wato ina magana kina yi ko? Ga sa'ar uwarki ko? To bari ki ji, yau baki zuwa wani boko har sai kin gama min aikin gidan nan. Ke ga 'yar zamani ko? Shin zaki tashi ko sai na biki wannan bakin iye? Sha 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 kawai da ke. A haka Nana ta gama yi ma inna aikin gidan kamar jaka, amma ita yaranta sun tafi boko sun bar Nana a gida tana aiki. Idan ta yi wannan ta yi wancan. Inna na gama. Kin gama komai har da wanki? Eh duk na gama. To wa kika ajiye ya kai miki markaɗen? Inna dan Allah ki haƙuri, wallahi na makara a makaranta, amma idan na dawo zan kai shi. Nana yaushe na fara faɗa kina faɗa? Iye, ko dan kin ga kwana biyu ban cika taɓa lafiyar ki ba. A'a ba haka ba ne ba inna, ki yi haƙuri. Da haƙuri ta mutu sadakan nawa kika ba da eh? Zaki tashi ki ban wuri ko sai na miki mugun bugu mai baƙin gado kawai. Wannan mugun halin can gun dangin uwa aka gado shi. Tana faɗa kamar za ta duke ta, duk akan masifar da take mata idananta har sun fara ƙwalla. Awu, wato kuka ma zaki min ko? Mutumiyar banza kawai. Tashi ki je ko na make ki. Nan Nana ta tashi ta tafi. Sallama ta ta shigo gidan, ta zo wajen inna ta kawo mata markaɗen. Inna ga markaɗen nan ni na tafi. Tana sauri. Zo nan, wa kika ajiye yi maki tatan kokon Nana? Yi haƙuri inna, yanzu zan yi. To tashi ki ban waje. A haka Nana ta gama yi wa inna tatar kokon. Inna na gama na tafi makaranta. A sauri sauri ta shirya ta fita. Nana sai yanzu kike zuwa makaranta? Yanzu an kusa tashi fa. Nana kin san ko ƙarfe nawa? 12 ta kusa fa. Zi, ke ma kin san inna ba ta bari na zo makaranta har sai na gama yi mata ayyukan gida sannan.
Wai Nana, sai yaushe Inna Talatu za ta daina yi maki wannan bakar azabar a cikin gida? Ya kamata a ce yanzu ta aje wannan bakar kishin nata da take yi ma ummanki, haba mana. To Zi, ya zan yi in ba haƙuri ba? Haka zan ta haƙuri da Inna har mai rabawa ta raba. Nana, har yaushe mai rabawa za ta rabawa da Inna? Ko kin manta duka duka yanzu muka shiga SS1? Nana, Allah ya saka maki. Ni dai yanzu Zi mu bar wannan maganar. Da me da me aka yi yau? To kin dai san yau muna da chemistry, biology da Islamic, yanzu kuma mai Hausa zai shigo. Zi, dan Allah idan an sha ruwa zan shigo gida ki koya min. Kin san bana son ina yin missing din lesson din chemistry saboda yana bani wuya, gashi kuma an ce a jami'a ya zama dole in kana level 1 and 2, shi yasa nake son na koye shi. Nana, ke dai kina son ki boko mai zurfi. Ai ko Zi ina da burin wannan, sai dai kin san baba bai da hali, amma ina ta addu'a Allah ya cika mana burin mu na alkhairi. Amin. Ƙawata, kin ga malam nan ya taho, ya kamata mai shiru kafin ya shigo ko ƙawata? Haka ne gaskiya. A haka dai malamin Hausa ya shigo class ya koya masa darasin karin magana, ya kuma yi masa tambayoyi. A haka aka tashi daga makaranta, kowa ya koma gidansu, yayin da Nana ta ji damar ka a tashi a makarantar saboda tana son karatu sosai. A haka Nana dai ta kama shan wahala a wajen matar babanta. Wata rana baban ya shiga mata, wata rana sai dai ya bata haƙuri ya ce mata, wata rana sai dai labari ya ce mata, mai haƙuri shi ke da riba, kuma ta sa karatun sakandare ɗinta a gaba, saboda Allah ya ba Nana baiwar ƙwaƙwalwa sosai, don ita ce ke zo masu na uku a class. Alhamdulillah, idan labarin Nana ya yi muku daɗi, ku yi liking, sannan muna son mu ga comment ɗinku. Don't forget to share it to friends domin su masu amfana da abin da ke cikin wannan littafin. A madadin gidan Hausa Novel, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na.